A ci gaba da gabza da ake tsakanin 'yan gwagwarmayan Falasɗina da kuma sojojin ta ƙasar Isra'ila, akwai jawabai da ake ta yadawa game da abin da ya shafi ingancin adadin mutanen da ake kashewa, wanda ita ƙasar ta Isra'ila take ba da jawabi game da cewa adadin mutanen da ake kashewa baya wuce 2 zuwa 3, wanda kuma daga bisani a sannu a hankali abin ɓoye da yana fitowa fili. An ce daraktan makabartan Yahuda da ke birnin Kudus ya sanar da cewa a cikin kwanaki 2 sun binne gawar sojojin Isra'ila 50 a kowace awa, kuma mutum a kowace awa muna binne gawar soja ɗaya. To ya nuna cewa adadin mutanen da ake kashewa ya nunnunka abin da ita ƙasar ta Isra'ila ke faɗa wa duniya, wanda zuwa yanzu sun wato ainihin fara daina amincewa da dukkanin alƙalaman da ita ƙasar Isra'ila take faɗa game da abin da ya shafi wato ainihin adadin mutanen da ake kashewa. Kuma a kwanakan nan sun yi ƙarerayi wanda ta bayyana, wanda kowa ya ganta ƙarara game da abin da ya shafi yaƙin da suke da 'yan Hamas ɗin. Yaƙin da suke yi ɗin da su 'yan wato gwagwarmayar sojojin Falastinawa ta bayyana cewa abubuwa da suke yaɗawa na bidiyoyi cewa sun kama gurare ko kuma sun je sun samu wasu tunnels na 'yan gwagwarmayar Falastinawa sun mamaye, ko kuma sun samu wasu asibitoci nasu sun mamaye, duk ta bayyana cewa ƙarya ne, kuma ma yanzu sun zama abin tsokana a kafafen sadarwa. A matakin da yake ko abubuwan da suke bayyana wa duniya yanzu, hatta abubuwa da suka je suna bayyanawa a jikin bango cewa wannan shine sunayen 'yan dakarun gwagwarmayar Falastinawa kenan, sai ita bayyana kwanukan wata ne a wajen, wanda ya sa wa mutane da dama shakku game da abin da ake yadawa. Wannan ya sa mutane da yawa suka dawo daga rakiyar su yadda da abubuwan da suke faɗa game da alƙalamin da suke faɗi game da yawan adadin mutanen da ake wato ainihin kashewa. A gefe guda kuma wasu taron Falastinawa, wato su iyayen Isra'ilawa sojoji da kuma wayanda aka kama, sun wato ainihin fito sun yi zanga-zanga bisa yadda ake tura sojojinsu ana kashewa ba tare da samun nasara ba. Sun buƙaci shugaban ƙasar da ya dawo da wato ainihin su wa'innan gida, wa'innan sojoji gida, saboda ana ta kashe su ba tare da suna samun nasara ba. Sannan a wani ɓangarori kuma an gano cewa su kuma dakarun sojojin Falastinawa suna riƙe da wayannan fursunoni ne da suka kama ba su kashe su ba, duk da kasantuwan sun bayyana mutum ɗaya a yau da suka nuna cewa ya mutu a asibiti, ya mutu saboda mummunan hali da suka samu kansu a ciki. Sun samu kansu a cikin mummunan hali na rashin kulawa saboda sakamakon irin wato takunkumi da ita ƙasar ta Isra'ila ta sakawa su Falastinawan ya shafi wayannan fursunonin yaƙin da aka kama. To yanzu ɗaya daga cikinsu ya mutu, wanda kafin mutuwar nasa akwai wasu da suka wato ainihin mutu a wasu ɓangarori. Ɗaya da wata daga ciki mace ce mata mutu. So a cikin halin da ake ciki yanzu ana tunanin cewa su wayannan Falastinawan su wato ainihin riƙe su ne a matsayin wato garkuwa na farko. Sun riƙe wa'innan fursunonin ne, zaratan sojoji, wasu mahafsoshin sojoji na ƙasar Isra'ila, a matsayin dama da za su samu na tatsan wasu sirrori da kuma wasu jawabai na sirri a gare su, da kuma riƙe su a matsayin fansa ga wa'inda aka kama a ɓangarorin Falasɗinawa da ke prison ɗin Isra'ila. Sannan kuma a gefe guda yau kuma an sake ba da sanarwar kashe wani wato ɗaya daga cikin manyan sojoji na Isra'ila wanda ake kiransa da sniper. Gwagwarmayan sojojin gwagwarmayan Falasɗina yanzu haka sun samu nasarar kashe shi. Kuma bayan haka an sake samun mutuwar wasu sojojin na ƙasar ta Isra'ila guda shida tare da jikkata wasu da dama a wani harin bam da wato 'yan gwagwarmayar sojojin Falasɗina da suka kai musu a yaƙin wato Hijiri.
Wato Adik, a yankin Hijira Adik. An ruwaito cewa sojojin na ƙasar Isra'ila suna matukan shan baƙar wahala a wannan yaƙi, saboda dama kasantuwar yaƙin ƙasa ba su gaje ta ba, dama sun fi wato ƙwarewa a yaƙin sama. Saboda haka wannan ya sa tuntuni da farkon lamari Amerika ta gargaɗi ƙasar ta Isra'ila kan cewa kar ta tura sojojinta ta ƙasa, saboda kasantuwar shiga ta ƙasar nan akwai barazana sosai game da rayuwar sojojinta, wanda zuwa yanzu sun yi hasaran sojojin da Allah kaɗai ya san adadinsu, sai wanda ake iya lissafawa. Tankoki kuwa na kuma yaƙi ba a iya lissafa abin da aka yi hasara ba, suna da yawa, wanda kowane tanka ɗaya kuɗi ne mai yawan gaske. An ayyana cewa wannan shiri sun jima da yinsa, kuma a tsaye wato sojojin Falasɗinawa suke game da wannan yaƙi, ko da ko zai ja dogon zango. Zuwa yanzu dai ana nan ana ci gaba da fafatawa, har yanzu ba a kai ga matakin tsagaita wuta ba.
Kata'ibul Qassam, wato ɓangaren soja na ƙungiyar Hamas, suka kai wani harin neman 'yanci, harin neman 'yancin kai akan 'yan mulkin mallakan Isra'ila waɗanda suka mamaye musu ƙasa, suka kai hari a ranar 7 ga watan Oktoba da ta wuce, harin da suka sanya wa suna Tufanul Aqsa, harin da ya girgiza daular mamaya ta Isra'ila. Kuma tabbas wannan hari ya kafa tarihi da yake ɗauke da wasu fa'idoji kamar haka. Daga cikin waɗannan fa'idoji na tarihi akwai cewa wannan shine karon farko da Isra'ilawa masu mamayar zalunci za su wato suka yi asarar al'ummarsu azzalumai da suka kai yawan mutum 2,500 nan take. Daga cikin hakan akwai cewa wannan shine karon farko da za a kama fursunan yaƙi na ƴan mamayan Isra'ila a lokaci guda da suka kai yawan mutum 250, da kuma cikinsu akwai manyan hafsoshin soja da yawa. Daga cikin irin wannan fa'ida na tarihi akwai cewa wannan shine karon farko da za a ƙaurar da ɗan share guri zauna na azzaluman Isra'ilawa da yawansu ya kai mutum rabin miliyon. Daga cikin hakan har yanzu akwai cewa wannan shine karon farko da za mu wato da aka kai wa taskar labarun sirri na Isra'ila da ake kira Mossad, wato ɓangaren leƙen sirri na ita ƙasar Isra'ila wanda ake kira da harshen Hebrew Hamosat Lemodi'in Olitafkidim Miyahodim. Wannan ƙungiya a riga an santa da zalunci da kashe Falasɗinawa da duk wasu ma masu adawa ko ta hanyar a ba su kuɗi su yi haka a ƙasashen duniya. Mossad ta shahara da wannan. A wancan hari na 7 ga watan Oktoba an je an samo wajen wani ɓangare na headquarter ta, aka samo bayanai sirri da take ɗauke da su, irin sharri da take kullawa ko kuma aikace-aikacen sharri da take yi a duniya. Saboda haka babu shakka wannan daga cikin yan fa'idodi da za a samu, kuma tarihi ba zai manta da su ba. Daga cikin haka akwai cewa wannan shine a karon farko da za a ce Falasɗinawa sun sami damar kai gagarumin hari akan azzalumai masu musu mulkin mamaya, kuma harin ya girgiza waɗannan azzalumai a bisa shaidar duniya gaba ɗaya. Daga cikin wannan fa'ida akwai cewa wannan shine karon farko da za a ce an tabbatar da ƙaryar abin da aka jima ana ta yaɗawa a duniya cewa sojojin Isra'ila su ne sojoji da ba za a iya cin nasara a kansu ba. A inda ta bayyana a fili cewa daular Isra'ila da sojojin Isra'ila ba komi ba ne idan har babu taimakon ƙasar Amerika. Shi yasa ma ana kai wannan hari nan da nan Amerika ta turo jiragen sama da jiragen ruwa da manya-manyan makamai, manya-manyan jiragen ruwa Zuwa yankin Gaza. Sannan kuma ta yi wani abin da ake kiransa gada na kawo makamai. An cikwa jirage da ba za su kasa 100 ba da makamai zuwa Isra'ila domin a yaƙi Falasɗinawa. Da ba hannun da Amerika kan Isra'ila, da tuni babu wani abin da ake kira Isra'ila a duniya a yanzu. Wannan shine abin da ya bayyana.